بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة.
ولهم عذاب عظيم.
ولهم عذاب عظيم.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا.
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا.
ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 13 ga watan 5, watan Jimadal Ula, hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1443. Allah Ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka a duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna dai cikin Suratul Baqara, da mu tashi aya ta 6, inda Allah ya ce innal ladhina kafaru, lalle wa'innan da suka kafirce, kuma kafircin nan ya zamo ainihin na asali kaddararre kauni, sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum, duka ɗaya mutanen nan ka yi gargaɗi a gare su, ka nuna masu haɗarin lahira, am lam tunzirhum, ko ba ka yi musu gargaɗi ba, irin wa'annan mutane la yu'minu. A wannan akwai haɗari. Ka samu mutum, misali ‘ya'yanmu na wannan zamani ko mutanen da ka nuna mutum ga illar wannan abu, in ba ka gane ba ka yi tambaya, shi ni na gane kuma na yi da gaskiya ka faɗa min. In ya tashi sai ya ɗora abin da ka hana shi ko ya ninka. To ko ba shi da rabo ne ya sa haka ya zama sawa'un alaihi anzartahu am lam tunzirhu huwa la yu'minu wa la yusaddiqu wa la yuti'u. Bai gaskatawa, bai haka yake a kangare a sandare. Kai masa barazana ina nan, ka lallame shi yana nan ko tana nan, har kai mata wasu alkawarin yan wasu yan abubuwa na abin duniya ta hanyar jan hankali, sai ba na riƙe kayanka. In dai don in bi abun da kake faɗi ne, riƙe kayanka. Tunda ya faru ga wa'annan, wannan abu zai ɗore. Wa'ancan an san su, duk da su ma siffansu ne aka faɗi, amma daga halinsu mutumin da za ka ja hankalinsa, ka kaɗaitar da shi, ka ja hankalinsa, ya ce ma shi kawai ya ji a gabanka, amma ya tashi wani abu zai, ko idan kana gari zai yi abu, in ba ka nan ita fi harkar shi, ka san baka samu wannan ba. Yana yi ne saboda kai ko don wani abu da yake ganin za ka yanke daga gare shi har bai yi abin da kake so ba, ka ƙwaya ba shirya ba. Saboda duk inda kai da su haka, wannan abu na da daga hankali. Su dai wayancan ga yadda mutanen can abun da ya saka khatama Allahu ala qulubihim, Allah ya riga ya liƙe zukatansu. Wato shine kila zai iya kasancewa cikin ƙarin na biyu, mutum ya hattara da intikasi, mutum ya ci gaba da zama da masu saɓon Allah, yana saɓon Allah har zuciyarsa ta juye. In fa ta riga ta juye fa ba zai dawo ba. In ka ga ya dawo, to sai dai wani ƙaddara mai ƙarfi, amma da dama zuciya ta riga ta juye ba ta dawo. To su wa'annan ta juye, an riga an toshe ta. Wa ala sam'ihim ainihin khatama Allahu ala qulubihim hakaza wa ala sam'ihim, suna ji amma ji ne ba na karɓa ba. Wa ala absarihim ghishawa, ga yana akan idonsu, Ba su ganin abun da zai amfane su, duk abun da za su kalla sai dai su nemi na ƙasa. Duk abin da ake yin suka duba, ya aka yi kaza, ya aka yi kaza. Kai kana neman ya fahimta, shi kuma yana neman na ƙasarka. Abun da duk kake tattarawa yadda zai gane, yadda zai fahimta, shi ko yana shirya na ƙasanka. Can karatun da ake daban, in ya kullo zai ɗauko wani abu ne da zai warware karatun shi. Da Allah hada wajada al-intikas. Zuciyarsa ba ta gane masa alheri a aya. Zuciyarsa ba ta masa tunanin alheri a hadisi. Zuciyarsa ba ta masa tunanin alheri a addini, sai dai me zai zama akasin addini. Me zai gwara can da nan su gwaro. Wanda ba ana gudun gwaran ne ba, tausayin mai son gwaran ne yake. Duk wani gware da za ka buga an riga an warware shi. La ya'tunaka bi masalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsanu.
Mm.
Babu wani gware da zaka hada alqur'ani fa can warware. Babu wani gware da zaka hada tsakanin hadisi da alqur'ani an warware, har ana ce ina wanda yake neman, wanda suka ga ina mai neman shubha, duk abin da za ka kawo shi kawai ita yake nema. To amma mushkila abun tausayi, shi mai hada gwaran shi ne abun tausayi. Saboda haka nan wa'innan mutane an riga an kule su, walahum azabun azim. Sharhul kalimat, kalman farko da aka ɗauka an wuce innal ladina, aka ɗauko kafaru. Kafaru al-kufru kullum ana kafirci, kafirci. Hasali ta zama kamar Hausa, amma ba Hausa ba ce ba. A luga in an koma at-taghtiyatu wal juhud, rufe abu, ga abun akwai a rufe shi, sannan a dinga gaddama ga gaskiya a tsiri gaddama da ita. Wa shar'an, amma a shari'a in an dawo a shari'ar musulunci an ce kufuru at-takdhibu billahi wa bima ja'at bihi rusuluhu anhu kullan aw ba'dan, hadha huwa al-kufr istilahan. Wato ƙaryata Allah Tabaraka wa ta'ala abin da ya zo da shi, wa bima ja'at bihi rusuluhu, ƙaryata abubuwan da manzannin Allah suka zo da shi daga Allah. Imma mutum ya ƙaryata duka ko ya ƙaryata sashi, duk kafirci sunansa. Da wanda ya ƙaryata duka da wanda ya ƙaryata mas'ala ɗaya tabbatacce duk kafirai ne. Iri azaba ɗaya za a kai su. Akwai nahawu akan at-takzib.
Mm.
Wa kad yutlaqu al-kufru, akan ka faɗi kalman kafirci a fassara ta ala juhudin ni'mati, akan buturcewa ni'ima. In an ce buturcewa zai yi kamar wata Hausa ce ta zaure, ma'ana ƙaryata ni'ima, rashin ganin alheri. Mutumin da duk baya ganin abin da aka yi masa, wannan kafiri ne, kafirin alheri shine buturcewa. Shi bai ganin an kyauta, a kullum yana ga an ba kyautata masa ba, a kullum yana ga an yi wa kowa, shi ba a yi masa ba, bai ganin alherin da aka yi masa, akan ce masa kufurin ni'ima. Kamar yanzu duk arzikin nan da muke ciki, duk wata wadata nan da muke ciki, duk abun nan ɗin da muke ciki, mutum ce babu, an shiga wahala, an shiga matsatsi. Wani matsatsi muka shiga? Allah ya mana komai, ya wadata mu, kana ci, kana sha, kana wane ne, amma kana Allah ya cuce ka. Inda za a dakata abin da muke, ai da babu sauran wani ƙwaro a bayan ƙasa. Wal ihsani, da alheri, wato mutum raina alheri, raina kyautatawa, ana ce masa buturci, wa ana ce masa kufur kai. Wa min dhalika qawluhu sallallahu alaihi wa sallama, daga wannan akwai maganar ma'aiki yayin da ya dawo daga tafiya.
Annabi ya yi tafiya. Ya je dogon tafiya. Ya sako daga dogon tafiya aka kewaya da shi aljanna, aka kewaya da shi cikin gidan wuta. Ya dawo yake ya aka yi mata sun fi yawa a wuta. Ya duba nunkin ba nunkin duk suna wuta. Ko yanzu ka duba masallaci na, ai ba matan mu kenan ba. To ku duba ku gani na baya, saboda yana sau ma bai cika ba. Su Allah ya samu su ƙin addini a zuciyarsu, ko kuma shaiɗan ya samu su, ba za a ce Allah ba. Duk inda ake aikin alheri ba za ka gansu. Amma da muhadara ce za a faɗi haƙƙin miji da mata, da ka same su a jiki. A yanzu suna nan za su zo sai an kusa tashi. Kaga duk wannan karatun ya wuce. Babu aikin fari ba na laƙi. Na yi imani akwai mijin da zai ce in dai abinci ne yake sawa ba ki zuwa da wuri, ki zo da wuri. Za mu sayo, zan sayo abun da yara za su ci hakke maki ci. Girki ne zai sa, to babu damuwa. Za a sayi abun da za a dafa shi a minti 5 don mu samu sauƙi a dinga zuwa makaranta. Tunda in mu za mu iya haƙuri da ni da ke, kila 'ya'ya ba za su yi haƙuri ba, za mu sayo irin wannan wanda za a ci. Amma ina da cewa aka ce akwai certificate. Karatun magariban nan daga inda aka shekara 6 za a baka certificate kai tsaye kauce kaso. To sai sun ninka. Kaga wannan da duba karatun certificate akwai magana. Amma yanzu tun da babu certificate, ba wai mun rabu da su ba. Muna nan yan uwanmu ne, aƙidan mu ne, suna kishin masallacin suna mai, amma dai su dai ba za a yi bautan Allah da su ba. Wannan akwai tun da wannan yana neman ya tsallaka ya koma wancan. A'a, muna magana nan da ke magana me yasa aka gasa wuta. To shine yake cewa yake ya gansa wuta. Masu imanin ciki matan masu suke tambaya, ya Rasulullah, ya aka yi haka? Wani abu ne yake kai mota koma gyara. Shi ma ba ya faɗa musu ne don menene, yana da mata, yana da ‘ya'ya mata, yana da ‘yan uwa mata, yana da gwaggwanni mata. Ban sana ce ko ƙinsu yake ko kankani, shi dai ga abin da ya gani. Menene ya sa muka zama haka? Ya ce kuna da wani laifi ɗaya, mugun laifi. Ƙilla mace ta tsira daga wannan laifi. Ya ce ya furna ashira, kuna buturcewa abokin zama. Kuna da rashin ganin alheri. Kuna da raina abu ga miji. Abinda duk miji zai yi, in duk abin da ka zo da shi in dai ya ƙare, to baka taɓa yi ba. Ko kuma a'a, daga inda ya shiga hannu ma kawai, to yanzu sai kaza. Ai kasa akwai bukatu da yawa, sai dai kaza, sai dai kaza, sauran canjin me za ka yi da shi? Tattakai yanzu miji mutum bai faɗi wa matarsa ya ɗauki albashi, yana da albashi. Bai cewa matarsa ya ci wata gagarumar riba, tunda waye za ka zo gawa kai wance yau Allah ya taimake mu, kayana ko mene ɗina wajen riba kaza na samu, shekara kaza na aje da kaya na ma fi dare, yau sai ga wasu sun zo ido a rufe suna neman kaya, na ci riba kaza, take ta ce to ban nawa. Kakka ɗauka da wasa, idan baka yi wani abu daga nan kun fara bala'i, kun kulla kenan. Kun kulla kenan. In kai sai ka yi sa'a ka samu kaza, sai da kai shiru. To kuma a duniyan nan dama ka auro ta ne saboda ka samu abokin sirri. Wanda ko kuɗin nan ka samo su da yawa ka rasa yadda za ka yi da su, idan kai haka kai haka ka je ka dawo sai ka wurga mata ta bace ta gani ta san wannan ɓoye shi za a yi ba kusa ba. Ko za ta kai ta haƙa rami ta binne, tana iya haƙa rami ta binne shi. To amma ba yanzu ba. Ko da yake mata kusan tun wancan lokaci tun da safe ake kwamfulan ɗinsu akan haka. Sai wanda ya ƙaru yanzu. Shine wal isa ne kuna raina alheri. Alherin namiji.
Lamma qala, wannan ya faɗi wannan yayin da ya ce ra'aitu nara wa ra'aitu akthara ahliha an-nisa. Na ga wuta, an kewaya da ni wuta, amma na ga majoratin 'yan wuta a al'umma na mata ne. In an duba su suka fi yawa a ciki. Faƙila lahu bima ya Rasulallahi, saboda me? Qala yakfurna, suna buturcewa. Kila yakfurna billah, Allah suke kafirta. Ya ce a'a, bayan Allah suke yakfurna al'ashira, ai az-zawju, miji. Eh? Sadaka sadaka Rasulullah, gaskiya ne ya faɗi. Haka maganan yake. Kada ka daɗa ka rage. Mata sai a yi hattara. Wannan magana annabi ya je saboda son matan da yake, saboda kishin son su su ma kasa a shiga aljanna da su, ya zo maza maza ina da zuwa isar da wannan sako. Ko matan manzo, matan al'umma annabi, kar ku zama haka, ku zama masu da'a ga mazajen. Ba ki da wani sai mijin nan. A ka'ida ta addinin musulunci, daga ran da aka ɗauka mura miki aure shi, ubanki bai da iko da ke, mamanki ba su da iko da ke, sai abu nan ce ce. Tunda a wurin ɗaurin aure na za a ce ga amana, kunya ce ta sami miji bai zuwa wuri. Asali muna jin kunya, amma a bainar jama'a ya kamata a zaunar da kai kai tsotso. Kuma sannan mutanen nan an zauna ba wasa. Ba za a zauna ana wasa ba. Ga kaka ya zai ce an sare ni, ban yadda ba, a fashe da dariya. Wannan ce sai an yi kaza. Ba wani wasa ne ba ɗaurin aure. Ido ya yi ja, ga uwa zaune, ga liman zaune, ga na'ibi, ga manyan mutane zaune. Lokacin za a ce to ga ta amana, ka yi magana a bayan jama'a ko aji. Ce to wani abu, ina son auren wanci, ina son ka auren min da wanci sa akan sadaki kaza. Shi kuma uba ya buɗe baki, liman na kallo, mutane na ji, magana shi ta fito tangaran. Liman ainihin uba ya ce to bayan salati, bayan aure daga ce na auren maka da wance, na baka ita amana, ga ta nan amana akan Alƙur'ani da sunan manzon Allah. Daga yau ba ni ba ita, ba ita ba mamanta, sai dai muna mu iyayenta ne, amma yanzu kafin mu iko a kanta. Wani abu in ya faru ba matar za a je a gayawa ba, mijin za a gayawa. To wane abu kaza ya auku, mahaifiyar wanci Allah ya mata cikawa, sadaka aka gaya maka, shi ya san abun da zai. Kaga daga nan ai mai hankali ne, ba zai ce ainihin ba za ta je ba. Ce to shi kansa tukuna in an yi mutuwan farko ai ka gani maza ya shafa, dole yi ruwa yi tsaki akan yadda za a je janaza, sannan ita ya ɗauke ta kai, sannan inda wani abu ma zai biyo baya, tunda wannan ba sai an sa shi sharaɗi ba, ba sharaɗin, amma kai karan kanka za ka ji daɗi cewar surukinka ya mutu ba a gaya wa matarka ba, kai aka gaya wa. A ce maka sai fa ka lallaɓe ta, kar ka gaya mata kai tsaye, ko ka ƙyale ma maganan kawai, ce a'a ba zai yiwu ba. Kannan ka samu suruki, amma ka arda ci kullum tana gida, kullum kuskus da war, kullum kaza kaza. In aka tashi ma ba kai za a aikowa ba, ko buki ake sai da aiko mata, to ke ana taro a gida fa, wancan ba ke zo ba. Yan Kano sun zo, yan Sokoto sun zo, in kabilan mu ne. Katsina wato suna da dangi har na yau da sun hallara, ke kaɗai ya rage. Saboda haka nan ita za ta je ta ce to don Allah gashi nan taro ya kama mu a gida, haka da sauransu. Shi ba ka da mata. Wata zama ce ake ta al'ada. Da haka nan kai ko ka riƙe amana, Tare za ku rayu, tare za ku faɗi, tare za ku shiga wahala. Fatan kuma babban ku haɗu a gidan aljanna, ta zama matarka a gidan aljanna. Ba akwai sahabin da matarsa yarinya ce, ya ga mutuwa za ta kama shi, take cewa ainihin ka neme ni a wurin iyayena, to amma yanzu ina neman ka zama mijina a wurin Allah. Ni yanzu ni nake neman ka a lahira, ka zama mijina a lahira aljanna, in Allah ya kaddara mun shiga aljanna. Ya ce to ki taya ni da kaza. Al'ada ta riga ta shiga mana, banda tamu al'adar mun ɗauko ta waje mun yafa. Gashi na abun duniya ya shirin duk mai hankali yanzu ya san ana cikin matsala. Sai da mata iya nan kakka faɗo taka, ni ma ban faɗi tawa ba. Yakfurna al-ashira ai zau wa yakfurna al-isa. To ko in haka ne mata ya kamata ku zama masu godiya. Babu ba ni ba ni ba ni ba ni babu ba ba. Kana faɗa hankali sai da aka yi ba da hankalin ka sannan aka ce kaza, ya za a yi ka barta. Wannan na hau kenan hukuma inda muka taso ainihin mu ɗora can gaba ko sai aka ji muka samu sawa'un ko sawa'un ɗin mu ɗauke shi tun farko ya ba shi na hau sawa'un alaihi. Hadha khabar labarin innal ladina kafaru ne labarin sawa'un alaihi. Wa sawa'un ismu masdar idh fi'luhu istawa wal masdar al istiwa'u واسم المصدر سواء ولهذا فهو بمعنى مستوي. Duka ɗaya ne, ko kai gargaɗi ko kai gargaɗi ba canji, mabaniyai ne. Istawa inzaruhum gargaɗi musu gargaɗi ya zama daidai wa adamu fi annahu la yu'minuna. Saboda kana sai dai kayi magana kayi magana suna nan an da suke. Wa hadha min al-'am al-khas idh ma kullu al-kafirin la yu'minuna. Am ne amma ke babbe ne, wasu kafiran ne haka, amma ba duk kafirai ne ba sa ainihin imani ba, la yu'minuna. Wa innama man kutibat alaihim ash-shiqwa, wanda an riga an rubuta musu rashin rabo. Magana ke idan an rubuta mutum rashin rabo bai jin magana. Tun azal ake cewa wannan Hausa ne, azalan ka Abi Lahab, ka duba babba ne na annabi, wa Abi Jahl wa Uqbatu wal Asi wal Nadar wa ghayruhum. Na wancan lokacin din kafirai na abun nan, amma wancan wanda aka rubuta wasu rashin rabo ba sa jin magana. Shi isa akwai tashin hankali a yawan mutum magana ya gane kuma gibi. Akwai matsala, akwai matsala. Shi kenan mu koma inda muka taso. Ai sawa'un bi ma'ana mustawi, duk ɗaya inzaruhum wa adamuhu idh la fa'idata minhu, don babu wani karuwa da ake samu daga wannan gargaɗi. Li hukumillahi bi adami hidayatihim, saboda Allah ya riga ya yanke rashin shiriyarsu. Allah ka samu cikin masu rabo. Ko ka rubuta mu ba mu da rabo, Allah kana da iko ka canzo kamar yadda mu cikin masu rabo. A anzartahum, al-inzaru shine at-takawifu, gargaɗi bi aqibatil kufri, aqiban kafircin nan, wa zulmi da aqiban cuta. Allah na jinkiri wa azzalumi, amma fa in ya cafke shi bai kwacewa. Wal fasadi da tare. Khatama Allah, hada huwa al-intikasu. Akwai naharu al-khatamu haqiqatuhu as-saddu ala al-ina'i, rufe marfi, rufe kwalba, tunda kwalba na ce mata ina, ana cewa masaki ina, kamar yadda kwalaben nan na zamani idan aka rufe ta sai ka yi haka abin ciki ba zai zube ba. To saboda haka zuciyar an riga an dode ta. Wal galaku ala kitabi, da kulle littafi bitin, ma'ana wasiƙa da in an yi wasiƙa akan samu taɓo mai danƙo sai a liƙe, in ka ba da za a gane. Sau da kanan aka ba mutum wannan kana ɗaye wato ba dama ka kai ta.
Na riga ni abin nan haka ake. Kamar yanzu ma ai ba dan taɓo ne ba, akwai wani gam a jikin envelope ko? In dai za ka ɓare duk inda ka kai da wayo, in dai wanda ka kai wa mai wayan ne irin ka ko ninkin ka, sai ya gane ka ɓare. A tunda akwai muyagu a envelope ɗin, amma kuma akwai muyagu a gari. Yadda kake jin kana da wayo, to wani Allah ya bashi irin wannan wayan ko ninki. Wani hau wal khatamu, akan ce wa tambari khatamu, tambari stamp, ko ma ya saddu wa abun da ake rufewa. Kaga aka rubutu aka buga tambari, to duk inda zaka ƙara rubutu ana zuwa aka kai wa masan zuwa cewa wannan daga baya aka yi shi. Kuma an tashin tambarin za a yi shi irin wani ajiya na musamman, ba ka buga tambari da sauran layuka tsakiya. Sai ce wannan tambarin da niyya aka yi shi. Tun da ba yadda za a yi kana rubutu santa da tambarin nan za a ce ina wannan bai yi ba. Wal khatamu huwa ma sudda wa ughliqa bihi. Kowanne abu da iliminsa. Arifahu arbabu. Na'am, khatama Allah ay taba'a, ya toshe. Idil khatamu wat tab'u wahidun. Da dodewa da yin stamp ɗin nan, wa huwa wada'ul khatami, sa tambari ainihin aw tabi'i a ala zarfi, ko mai liƙewa akan envelope. Hatta la ya'lamu ma fihi. Wala yatawassalu ilayhi, ba inda za a kai ga abin da ke cikinsa, fa yubaddalu, balle a buɗa a gyara. Aw yugayyir. Al-gishawa yana al-ghita yugasha bihi, wanda ake rufewa da shi, ma yuradu man'u wusul shay'i ilayhi. Al'azabu falahum azabun alim. Al'azabu al'alamu, raɗaɗi, yazilu azubatal hayati, mai kawar da daɗin rayuwa. Wa lazzatuha, yi ake ce masa azab. Munasabatul ayataini, alaƙan wa'annan ayoyi lima qablaha. Kun ga wancan an yi maganar mu'minai zalla, nan kaga an yi maganar kafirai zalla. Munasaba qawl wa ma'anahuma lamma zakara ahlul iman, lamma dhukira kenan ahlul iman, da aka ambata mana masu imani a wancan aya guda huɗu ko biyar, wattaqwa wal hidaya wal falah, zakara ba'dhum ahlul kufr, sai aka kawo kafirai bayan su, wad dalal wal khusran, saboda mutum ya zabi guda. Faqala innal ladina kafaru, ya sake ba mu na hawa qati'at jumla, wannan kaga qat'at jumla, an yanke jumla. Kaga innal ladina can da zaka duba gani wal ladina ne, innal ladina amanu, me wancan wal ladina yu'minuna bima unzila ilayka, walladina yu'minuna bil ghaibi, sai aka ce walladina yu'minuna bima unzila ilayka, kaga a jona suke. Amma wannan mai aka ce innal ladina kafaru, ya nuna cikakken wurin tsayawa ne na baya, magana ba ta alaka da na gaba, cikakken wurin tsayawa ne. Innal ladina kafaru inna walam tu'taf ala sabiqi, ba a dora ta ba akan batun da ya wuce, li kamalil inqita'i, saboda cikakken yankewan alaka bainahuma, wa huwa tadad, tunda wannan kishin wancan ne. Idil ula fi dhikril hidayati wal mutadina, wa hadhihi fi dhikril kufri wal kafirina. Na'am, mun koma inda muka taso. Kafaru ay ila akhiri ma qala fil aya, fa akhbara bi adam isti'dadihim. Nan kun ga Allah ya ba da labari rashin tanadin su, Allah bai sanya musu tanadi lil imani da za su yi imani ba, marasa rabo ne. Hatta stawu inzarahu wa adamahu, har gargaɗin su yi musu gargaɗi da rashin gargaɗi ya zama daidai. Wa dhalika li madiyyi sunnatillahi, saboda ka'ida ta Allah ta riga ta gabata kansu fihim bitabai, sun samu intikasi, sun juye ala qulubihim hatta la tafqahu, Har inda zukatan nan nasu ba za su gane ba. Wa ala adhanihim. Haka ainihin kunnuwansu ma hatta la tasma, an sanya toso ba sa jin gaskiya. Wa yaj'alul ghishawa, kuma an sanya yana marfi ala a'yunihim hatta la tubsiru, ba sa ganin alheri da ake. Maki in ya zo duk abun da kuka yi na alheri in ya kalla sai ce wannan shirmen fa. Kuma tsakaninsa da zuciyarsa da ransa yana ga shirme ake. Wadhalika natijatu mukabaratihim, natijan sakamakon girman kansu, wa inadihim, da kangarewansu, wa israrihim alal kufr. Mun samu cikakken wurin tsayawa, mun bar lambobi biyu a baya ko? A can istawa inzaruhum akwai lamba, don ina iya sabawa sun da kofin yanzu daban-daban ne. Wannan inzaruhum yana cewa kada yuqalu ma dama kada alima Allah ta'ala. Kun san mulhidai ko tafsirin shaitan ko a ce maka fiqhun shaitan, kullum magana ba ka mata kyakkyawan manufa, kyakkyawan lura. A'a, gani suke in suka akasa shi kenan, kowa ma zai akasa shi kenan, sai a guje abun a zubar da shi su huta. Yace za a iya cewa ma dama kada alima Allah ta'ala anna ba'd, tunda Allah ya san sashi la yu'minuna falima yunzaruna. Go irin wa'annan mutane sai ka ga fiqhun su ce to don me ake musu gargaɗi? Tun daga tambaya akwai nau'in istihza'i, kuma kamar yadda zaka ji ba'adun mutane suna irin wannan tambaya. Idh inzaruhum ma'al ilmi, a sanar da su a yi musu wa'azi tare da an sani bi annahum la yanfa'uhum taklifun bil muhali, an ɗora musu abu mustahili. Yace to wal jawabu, amsa a iri irin wa'annan, anna da'watan nabi, kiran annabi sallallahu alaihi wa sallama da magada annabi likulli ahadin, wa huwa sallallahu alaihi wa sallama lam ya'lam man kataba Allah ta'ala alaihi shaqa. Bai san ai wanda aka rubuta masa rashin rawan ba, turo shi aka yi kira duniya gaba ɗaya. Allah na da sirri akan haka. Mimman kataba lahu sa'ada, daga wanda aka rubuta masa ɗan aljanna, daga wancan an rubuta masa ba ɗan aljanna ba, annabi bai san wannan ba, balle kuma mutane. Falidha huwa yad'u wa yunziru, yana kira yana gargaɗi. Faman sha'a falyu'min, yake cewa, wa man sha'a falyakfur. Wa man kana min ahli sa'ada, wanda ya zamo daga cikin masu rabo, alama ajaban da'awa. Ke isa wanda za ka sare, wanda ka gani a sarari ba ruwanka da ɓoye, yaron gumi addini na kirki ne. Ba a ce ma ka duba zuciyar ba, nemo tarihinsa, ba gaskiya yake ba, wani abu ya zo nema. A wannan ba a saba ka ba. Ku dubi wanda ya kashe wani, a ya ce la ilaha illallah, a matsayin na nuna musu da su kai ce ka shiga zuciyarsa ka gaba dan Allah yake ba. Manzon Allah dabbobin sai ke kara sai ce ka shiga zuciyarka, yanzu gobe kiyama ka kashe mai la ilaha illallah, ya za ka yi gaban Allah? Mutumin sai da tana dama ita ce kai ina ma ban musulunta baran nan na zo na musulunta. Wa man lam yakun, in ya ce ma nema min Allah gafara, ya ce to ya za a yi da la ilaha illallah. Wa man lam yakun min ahliha, wanda bai zama ba daga cikin yan aljanna, ma abu rafadaha wa lam yujib. Illa iyaka akwai dai dogayen maganganu akan haka, wannan dai ya isa mai neman gaskiya. To sai wancan na gaba ɗin, wa ala azanihim ko hatta la tasma, nan ma ya ba da wata nahar. Sai ce taqaddama sam'u, taqaddimu sam'i ala al-basar. Kaga nan ainihin an gabatar da ji akan gani, akan gani. Fi iddati ayatin, a ayoyin alqur'ani da dama za a gabatar da suna ji suna gani. Min alqur'ani yafidu anna hasata sam'i, injin inji kayan ji anfa'u min hasatil basar. Ma'ana kunne ya fi aiki daga gani.
Kunne zai ji abubuwa da yawa ko a aikace ka kalla kunne in dai lafiya lau yake, gani lafiya lau yake, to na kunne ya fi yawa. Wa huwa kadhalika, kuma haka yake aikace. Wal aqalu a'zamu min dhalika, hankali kuma duk ya fi wannan. To wannan kenan. To inda muka tsaya kun san mun tsaya ne akan cikakken wurin tsayawa. Dukkan waɗannan ƴan ɗige-ɗige da ake ɗigawa da daman su duk an san ma'anansu. Ko da ni ban san ma'anan ba, akwai ma'anan da yasa aka rubuta, ni ne ban sani ba. In ka tambaye ni wani ɗigon ce kai malam ban san wannan ɗigon ba, ban san saboda me aka yi shi ba. To amma duk inda ka ga wannan an sa shi haka, wannan an sa shi haka, yana da fa'ida. Ba dama ka haɗa nan tsallaken da can tsallaken. Wa bidhalika ku istawjabu al'azaba, da saboda wannan ne mutanen nan suka cancanci azaba al'azima. Fa hukima bihi alaihi, aka zartar da wannan azaba a kansu tun daga yadda suke. Wa hadha hukumullah, wannan doka ce ta Allah da aka zartar fi ahlil ina daga masu taurin kai. Duk wani mai taurin kai wannan ita ce aƙibarsa. Wal mukabara, da masu girman kai, wal israri, da wanda suka tsaya su ba a canza su, duk abun da za a gaya musu la ya tazahazahuna, ko sun canza a gaban ka suna fita za su maimaita abun da ke ra'ayinsu. Duk wanda ɗabi'arsa shi bai canzawa, ina nan yadda ya ɗauki kansa haka zai yi ta tafiya, ba wani mai masa magana, ba wani mai bashi shawara, ba wata magana da za ta canza shi saboda ransa ta riga ta ƙara masa. Wannan shine makomansa fi kulli zamani wa makani. Bai tsaya a zamanin annabi ba, har zuwa tashin kiyama haka lamarin yake. To min hidayatil ayataini, daga abubuwa da muke fahimta a waɗannan ayoyi guda biyu, akwai abun da yawa amma kaɗan daga ciki. Na farko dai bayanu sunnatillahi ta'ala, bayanin ƙaddara Allah kauniya, ita ce sunnan Allah fi alil inadi, ga marasa rabo masu taurin kai, wal mukabara wal israr, bi an yuharrimahum Allah ta'ala al hidayata. Allah ya hana musu shari'a. Ba yasa ba in ka ga gaskiya idan baka bi ta ba ka dawo neman ta ba ka ganta ba. Falamma zagu azaba Allah qulubahum, Allah ya riga shiga tsakani. Kana ganin gaskiya rungume ta. Wa dhalika bi ta'til hawasihim, sai a ɓata kayan fahimtansu, ji da gani da ji a ji zuciya kenan ko katama Allahu ala qulubihim. Zuciya an toshe, kunne ma an toshe, ido an sa yana, ba su ganin abin da ake aikata aikace, hatta la yantafi'u biha, ha ba su fa amfanuwa da gaskiya. Fala yu'minu wala yahtadu. Wannan musiba ne, Allah ka tsare. At-tahdhiru na biyun ayoyi akwai gargaɗi ga mai karatu zai fahimta a wannan ayoyi min al-israri ala al-kufr. Kaga shine ta aka ce ƙari na biyu ɗin nan ko na maganan wancan satin bayan neman tsari. To na biyun su shine mutum ya yi hattara ka ifaɗa nan wurin, ya yi hattara kada yana sabon Allah har ya samu zuciyarsa ta juye sama ta dawo ƙasa, ba fa zai shirya ba, ya riga ya tafi kenan. Don haka mutum ya hattara daga israr. Ana kana gane abu bai da kyau ka cije ka watsar da shi. Ba ku ganin kullum du'a'i da muke nan muna koyi da magabata ne, ba mu kirkire shi ba. Allah ka nuna mana gaskiya, ka ba mu ikon bin. To kaga mataki na farko kaga gaskiya, maza da dube ta. Idan baka gane ba wannan daban, kai ta binta, kai ta binta, kai ta bin abu har ka gano gaskiya ne ko ba gaskiya ne ba. Daga inda ka fahimci gaskiya ne, hatta kana binciken abu kana iya kai na fila kai na ya Allah kaza ɗin nan gashi na san fassarar, na ga abu amma kaza ya gitto, na shiga cikin shubuha, Allah ka nuna min gaskiya a wannan matsala. Kai nafila, kai nafila, ka roƙi Allah kamar yadda Abul Hasan al-Ash'ari yayi. Ba mu'tazila ne, Kawai wani matsala ya gitto tsakanin Mu'tazilawa da Ahlus Sunna, ya shiga ya duba ya duba kai sai da aka samu sati ba gan shi. Ya tara littattafan sunna, ya janyo littattafan ainihin Mu'tazilawa, ya yi nazari, ya yi nazari, mushkilar nan kansa a kulle, ya tashi ya nafila, ya yi nafila, ya yi nafila. Ya sake komawa a kai sati guda, Allah ta'ala ya fahimtar da shi gaskiya. Nan take ya fitar da ka'idojin Ahlus Sunna, ya fitar da kaza, ya fitar da kaza, ya fitar da kaza. Juma'a mai zuwa sai ga waje a masallacin Juma'a. Ya tashi iya mutane bayani. Wanda ya san shi a can wurin, to yanzu baya wurin. A yanzu Allah ya fahimtar da shi gaskiya. Don haka ya jefar da Mu'tazilanci kamar yadda ya jefar da rigar nan tashi, ya ciro wata riga da ke tare da shi irin ta bayan ɗin ya ci koko ya yi wurgi da ita. Koyarwa aikace. To mutum ya hattara da wannan intikasi. Kada ya zama ka san abin nan ba daidai ba ka ci gaba da yinsa. Domin in ka ci gaba ba, zuciyarka za ta juye. At-tahdhiru min al-israr ala al-kufri wa dhulmi, haka zalunci. Zalunci ko a kasuwanci, zalunci ko a mulki, zalunci ko a wurin ilimi, zalunci a shugabanci, zalunci, ka yi hattara da zalunci. In ka sake zuciyarka za ta juye. Wal fasadi, ko wani barna daga cikin barna ba adadi. Almujibu lil azabil azimi, mai haifar da azaba mai girma. Wannan su ne ayoyi guda biyu. To wannan kashi na biyu kenan daga cikin wancan muminai ne zalla, waɗannan kafirai ne tantagarya. Kaga gaskiya ta.